Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiri ya fara tonuwa. Allah dai ya fara tonon asirin waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar. An gane cewa kwangila suka amso domin juyin mulkin nan. Ku duba ku ga abin da aka ba su domin juyin wannan mulki da suka yi. Amma ba juyin mulki ba ne kawai, har da asarar rayuka suka ɗauko kwangila domin yin sa a cikin ƙasar Nijar baki ɗaya. Jama'a, Allah ya ganar da mu baki ɗaya, Allah ya ƙara tona asirin waɗannan mutane, munafukai ne, ba mutanen kirki ba ne, azzalumai ne, Allah ya ƙara tona musu asiri. Amin ya Allah. Domin dai duk wanda ya san halin da ake ciki yanzu, an san yanayin yadda wannan bawan Allah ya kafe da taurin kai da ƙin jin shawara da ɗaukan maganganu na al'umma da suke ciki da halayen da al'umma suke ciki. To hakan yana nuni da cewa ashe kwangila ne ya amso domin biyan kwangilan ne ya sa yake ta taurin kai, ya ƙi amsan shawarwarin al'umma. Allah ya ƙara tona musu asiri. Allah ya maida musu da abin da suka amso kansu. Domin wannan sun tashi fitina ne, kuma Allah kaɗai ya san iya lokacin da fitinan nan za ta ƙare. Allah ya maida musu da shi kansu. Allah ya ɗora musu abin da suka ɗauko domin tarwatsa al'ummar Nijar. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, Allah ka ba Nijar zama lafiya, Allah ka maida musu da abin da suke nufi kansu. Da fatan al'umma za mu ankare mu fahimci cewa waɗannan mutanen ba masoyan kirki ba ne, azzalumai ne. Kuma akwai waɗanda an yi an yi su gane sun kasa ganewa, waɗanda suke ta faman ɗaukan waɗannan mutanen akan matsayin mutanen kirki ne, ba mutanen arziki ba ne. Domin su ‘yan kwangila ne, ya yi daɗin baki ne domin ya ja ra'ayin al'ummar Nijar ya canja tunaninsu. To Allah ya ganar da waɗanda ba su gane ba, kuma Allah ya ƙara bankaɗo asirin waɗannan al'umma domin kowa ya ji.